Assalamu alaikum, ‘yan uwana maza da mata. A wannan karan maza na zo mu da wani magani gagarumi wanda in Allah ya yarda idan suka yi amfani da shi za su samu biyan buƙata. Ina namijin da gaban shi ya ƙanƙance? Ina namijin da baya iya biya ma iyalinsa buƙata? Ina namijin da kullum idan ya fara saduwa da iyalinsa nan da nan yayi releasing? To in Allah ya yarda, in dai kai amfani da wannan ingantaccen magani namu, da yardar Ubangiji nesa ta zo maka kusa. Saboda daga lokacin da ka fara amfani da wannan ingantaccen magani namu, idan gabanka ƙarami ne za ka sha mamaki. In dai kai amfani da shi, ita kanta uwar gida ba ƙaramin sauyi za ta gani ba. To ina kiranka da ka tashi, da ku tashi ku yi amfani da wannan ingantaccen magani namu. Wannan magani na ƙarfin maza ne kuma yana maganin sanyi, wanda in Allah ya yarda ko sanyi kake da shi a jikinka, sanyin ƙashi, sanyin mara, to da yardar Ubangiji in dai kana amfani da shi duka zaka neme su ka rasa. Kuma sa'an nan zaka kana biya ma iyalinka buƙata cikin kwanciyar hankali da walwala. Kuma in Allah ya yarda ba kai ba faɗa da iyalinka. To ina kiran ku da ku tashi ku nemi wannan ingantaccen magani namu, saboda lafiya ita ce jari. In baka da lafiya ba za ka iya aiwatar da koma menene ba a rayuwa. To ya kamata domin ka tashi ka nemi wannan, ba don komai ba sai jin daɗin rayuwarka da na iyalinka. In za ku samu wannan ingantaccen magani namu a duk inda kuke a faɗin duniya, idan kuka tuntuɓe mu ta kan wa'innan lambobi kamar haka, in Allah ya yarda maganin ku zai zo ya same ku har inda kuke. Na gode.